Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnatin ƙasar Ghana ta sanar da mutuwar wasu ministocinta sakamakon hadarin jirgin saman soji da aka samu yau da safe. Gwamnatin ta sanar da zaman makoki da kuma jerin sunayen waɗanda hatsarin ya ritsa da su. Ga sanarwar da shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa Julius Debrah ya yi dangane da hadarin da wanda abin ya ritsa da su.
Dr. Edward Kofi Omane Boamah, Minister for Defense.
Dr. Omane Boamah, Ministan Tsaro, Alhaji Dr. Ibrahim Murtala Muhammad, ɗan majalisa kuma ministan muhalli da kimiyya da fasaha, Alhaji Muniru Muhammad Maimunat, mai riƙon kujerar mai kula da harkokin tsaro na wucin gadi kuma tsohon ministan noma, Dr. Samuel Sagbon, mataimakin shugaban jam'iyyar NDP, da Mr. Samuel Agbaje, tsohon ɗan takarar kujerar majalisa, da sojin sama Squadron Leader Peter Bafemi, da Flying Officer Manum Chin Ampedu, da Saje Ernest Ado Mensa. Kuma gwamnati na miƙa saƙon ta'aziyarta ga iyalan waɗannan abokan aiki da jami'an tsaro da suka mutu wajen yi wa ƙasa aiki.
Servicemen who died in service to the country.
Shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasar Ghana Julius Debrah. Hukumomin Najeriya sun buƙaci haɗin kan ƙasashen Afirka wajen ɗaukar matakin bai ɗaya wanda zai kai ga inganta harkar kula da lafiyar jama'a da ke nahiyar. Ministan lafiyar Najeriya Farfesa Muhammad Ali Pate ya bayyana haka lokacin da yake jawabi a wajen taron shugabanni da ministocin kula da lafiyar Afirka akan yadda za a rage dogaro da kuɗaɗen tallafi da manyan ƙasashen duniya ke bayarwa. Ga kaɗan daga cikin jawabin da Pate ya yi a wajen taron.
The dependence on donor financing and their interest.
Dogaro da kuɗaɗen agaji da kuma bukatunsu na nuna yadda ake karkatar da akalar bincike da kuma bukatun masu ba da kuɗaɗe da masu ruwa da tsaki a ƙasashen da suka fito. Maimakon bukatun ƙasashen da ake tallafawa, waɗannan masu ba da agaji na zagon ƙasa har ma ga Hukumar Lafiya ta Duniya, kamar yadda shugaban hukumar Dr. Tedros ke fuskanta yanzu haka. Ƙasashen da ke ba da agaji ke shimfiɗa ƙa'idoji na yadda za a yi amfani da kuɗaɗen da suke bayarwa ta hanyar amfani da hukumomin ƙasashen da ake tallafawa, wanda ke takaita 'yancin Hukumar Lafiya ta Duniya. Kuma hakan na haifar da raguwar samar da kamfanonin da ke kayayyakin kula da lafiya ta hanyar mayar da hankali wajen sayo magunguna da ƙasashe da suka ci gaba maimakon ƙasashenmu da kuma kasuwanninmu. Sakamakon irin waɗannan illoli da ake fuskanta na tabbatar da irin matsalolin tattalin arziki da ake samu a wannan ɓangare. Samar da kuɗaɗe da ake buƙata daga cikin gida zai baiwa ƙasashe damar zuba su a ɓangarorin da ake buƙata domin bunƙasa sashen kula da lafiya.
Improving health systems or even the basics like water and hygiene.
Ministan lafiyar Najeriya Farfesa Muhammad Ali Pate. To, cutar lasa ta kashe mutane 155 a Najeriya cikin shekarar 2025, adadi mafi muni fiye da na shekarar ta gabata ta 2024 a makamancin wannan lokaci. Cibiyar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar NCDC ce ta sanar da hakan cikin wani rahoton halin da ake ciki kan zazzaɓin lasar a mako na 29. Gwamnatin jihar Kano ta ja kunnen jami'anta game da shiga abin da ya shafi jama'a kai tsaye ba tare da izini ba. Hakan dai ya biyo bayan dambarwar belin wani dilan ƙwayoyi da kwamishinan sufurin jihar Ibrahim Namadi ya yi, abin da ya bar baya da ƙura. Daga kanan ga rahoton Abubakar Isa Ɗandago.
Bayan kwarmatan da ta sha game da dambarwar belin dilan ƙwayar da tsohon kwamishina Namadi ya yi wadda ta tada hazo, gwamnatin jihar Kano dai ta ce ba za ta sake lamuntar wani jami'in ta shiga irin wannan cakwakiya ba, hasali ma dai hakan babban zunubi ne. Sunusi Bature Dawakin Tofa shine kakakin gwamnan Kanan Abba Kabir Yusuf.
Eh, mai girma gwamna ya yi gargaɗi mai zafi cewa duk wani jami'in gwamnati ƙarami ko babba da zai shiga cikin wani al'amari wanda ya shafi al'umma, to ya tabbatar da cewa ya nemi izini daga mai girma gwamna ko kuma wasu manyan jami'an gwamnati da yake aiki a ƙarƙashin su.
To sai dai daman jim kaɗan da ba da rahoton kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta kafa kan wannan lamari, kwamishina Namadi ya ajiye aikin nasa. Har ma kuma yake shaida min cewa shakka babu hakan ya zama babban darasi gare shi.
Kwarai mako, wannan abu darasi ne babba a rayuwa, kuma so da yawa in Allah yana so ya sa wasu mutane su samu wata lesson ko wani darasi a rayuwa, yana amfani da wani bawansa. Mutane waɗanda suke da public office, na san hakika kowa ya shiga tetayinsa.
To ko ina mahangar masana shari'a kan wannan lamari? Ga barista Biliya Abubakar.
So in mun duba legal implication ɗin abin gaba ɗaya, ya ta'allaka tsakanin yanzu shi kwamishina Namadi da kuma ita kotu Federal High Court wacce ta ba da belin ɗan wawo ta danka masa beli a hannunsa.
Duk sanda take buƙatar shi ya zo kotu, in ya ƙi zuwa kotu shi zai kawo mata shi.
To sai dai tambayar a nan ba ta shige shin ko ajiye aikin kwamishina Namadi ka iya yayyafawa wannan ƙura ruwa? Lokaci ne dai zai tabbatar da hakan. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.
Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar ta fitar da wani rahoto da ke bayyana sakamakon ayyukan da kungiyoyi masu zaman kansu suka yi a cikin ƙasar, ciki har da adadin kuɗaɗe da kuma samar da ayyukan yi ga jama'a. Michael Kuduson na ɗauke da rahoto a kai.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke taimakawa al'umma sun kashe sama da sefa miliyan 250,000 tare da samar da ayyukan dindindin sama da 9,150 da kuma biyan harajin sama da sefa miliyan 17,000. Dr. Shehu Azizu shine jagoran ƙungiyar Alarm Phone da ke taimakawa 'yanci rani a yankin Sahara.
A nan ƙasar Nijar dai, ban ce maka wasu ƙasashe ba, da wuya za a samu wasu masu hannu da shi ne wanda su ce bari su hudda dukiyarsu su ba ma ƙungiyar hula hula domin su yi aiwata wani aiki wanda zai bunƙasa ƙasa ya kawo ci gaba a cikin ƙasa.
Sai dai a nasa ɓangaren, Sirajo Isa na ƙungiyar Mojen mai zaman kanta ya bayyana kungiyoyi masu zaman kansu a matsayin waɗanda ke taimakawa don samar da ayyukan yi.
Wannan wani babban ci gaba ne, amma abun tuni a nan shine bisa ga nemo aiki ga matasa, linkin bilinkin wa'annan ONG sun kawo gudunmuwa a jamhuriyar Burkina da Mali wajen ɗaukar matasa fiye da yadda ake ɗaukar matasa a jamhuriyar Nijar.
Dr. Sani Yahaya Janjuna ya ce babban abin da ake fata a nan gaba shine ƙungiyoyin su ci gaba da aiki da Nijar daidai yadda siyasar ƙasar ke gudana.
Muna fatan a ce sauran ƙungiyoyi na duniya waɗanda za su zauwa su jera sahu kamar yadda siyasar ƙasar mu ta mai da gaba, a ce su ma sun kama wannan aƙidar yadda za a taimakawa talaka ya samu armashi, kuma muna fatan a ce wannan abun ya zamanto haka ne.
Ko shakka babu dai irin waɗannan ƙungiyoyi na taka gagarumar rawa wajen taimakawa al'umma a Nijar.
Yau Laraba ne shugaba Muhammad Deby Itno na Chadi ke fara ziyarar aiki a jamhuriyar Nijar, inda zai gana da shugaban mulkin sojin ƙasar Abdulrahman Tchiani. Ganawar za ta mayar da hankali ne kan yadda ƙasashen biyu za su kara haɗi kansu wajen yin aiki tare da kuma ƙulla yarjejeniyoyi a fannoni da dama. Bayan ganawar shugabannin kuma akwai ganawa tsakanin ministocin jamhuriyar Nijar da kuma na Chadi a wani ɓangare na ziyarar Debin. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Amurka ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump ta sanya harajin dala 15,000 a matsayin kuɗin visa ga 'yan ƙasashen Zambia da Malawi da ke da sha'awar shiga ƙasar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto a kai.
Bayanai sun ce wannan kuɗaɗe sun takaita ne ga masu neman bizar shiga Amurka don gudanar da harkokin kasuwanci da masu yawon buɗe idanu. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce wannan mataki da zai fara aiki ranar 20 ga watan Agustan da muke ciki ka iya shafar jama'ar ƙasashen Angola, Liberia, Mauritania, Sierra Leone, Nigeria, Cape Verde da kuma Burkina Faso. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta cikin wani rahoto da ta fitar ta ce ɗaukar wannan mataki ya zama dole la'akari da yadda kaso 10 cikin 100 na adadin mutanen da ke shiga ƙasar suke kin komawa gida. Rahotanni sun bayyana cewa adadin kuɗin da 'yan ƙasashen za su biya zai fara ne daga dala 5,000 zuwa dala 15,000 la'akari da lokacin da mutum ya fara neman bizar. A wata ganawa da manema labarai, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce za a tsaurara matakan bayar da bizar, ciki har da ƙarin kuɗaɗe ga ƙasashen da jama'ar su suka fi makalewa a Amurka.
Akalla mutane huɗu ne suka rasa rayukansu bayan hatsarin jirgin saman da ake amfani da shi wajen aikin sintiri a filin jirgin saman Farhat Abad na arewacin Algeria. Kafar yada labaran Algeria ce ta sanar da faruwar hatsarin yayin wani horo da ke gudana a filin jirgin saman. A Gini, 'yan adawa sun yi watsi da matakin amfani da dukiyar ƙasa wajen gangamin jin ra'ayin jama'a game da daftarin sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da ake son fara aiki da shi. A wata doka da aka sanar ranar Litinin, shugaban mulkin sojin ƙasar Mamadi Doumbouya ya amince da gudanar da zaɓe a ranar 21 ga watan Satumbar shekarar 2025 da muke ciki.
RFI.
To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Dabban mutane ne suka yi cincirindo a birnin Hiroshima na Japan don tunawa da ranar da aka fara amfani da makamin nukiliya a duniya shekaru 80 da suka gabata, a yayin da waɗanda suka tsaki rijiya da baya daga harin da wakilai daga ƙasashe 120 da suka halarci taron suka sabanta kiraye-kirayen haramta kera makaman nukiliya. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoto.
Ƙararrawar zaman lafiya kenan da aka kaɗa wadda ke alamta buɗe wannan taro a birnin Hiroshima na yammacin Japan. Akalla mutane 55,000 ne ya saka halarci taron a dandalin Peace Memorial Park na birnin Hiroshima, cikin su har da iyalan da suka rasa 'yan uwansu da waɗanda suka tsallaka rijiya da baya, wakilan ƙasashe 120 da na tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauransu. A yayin jawabinsa, magajin garin Hiroshima Kazumi Matsui ya yi gargaɗi a game da haɗarin da ke tattare da baiwa yaƙi muhimmanci, inda ya caccaki shugabannin da ke kare batun mallakar makaman nukiliya. A ranar 6 ga watan Agustan 1945, Amurka ta jefa makamin nukiliya a birnin Hiroshima da misalin ƙarfe 8:15 na safe, wanda ya kashe mutane kimanin 78,000 ya kuma nakasa da dama. Bayan kwana 3 ta jefa wani a birnin Nagasaki, wanda shi ma ya yi mummunan ta'adi. Adadin waɗanda suka tsira daga wannan harin nukiliya da ake kira Hibakusha yana ci gaba da raguwa, inda yanzu yake ƙasa da 100,000.
Tsohon jakadan Faransa a Isra'ila Elie Barnavi da masanin tarihi Vincent Lemaire sun buƙaci wato shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ƙaƙabawa Isra'ila takunkumi saboda yadda take ci gaba da kisan kiyashi a Gaza. A gefe guda kuma, malaman jami'o'i sama da 100 daga Isra'ila sun bayyana cewar jan kafar da ƙasar Jamus ke yi wajen ɗaukar matakin matsin lamba gwamnatin Isra'ila na iya baiwa ƙasar damar ci gaba da aikata manyan laifuka a Gaza. Rahoton hukumar ƙasa da ƙasa da ke kula da kamfanonin inshora ya bayyana cewa iftilayoyin da ake fuskanta a duniya sun haddasa asarar dala biliyan 135 a ɓangaren tattalin arziki cikin watanni shidan farko na shekarar 2025 da muke ciki, a sanadiyar mahaukaciyar gobar da tashi a California. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Hukumar da ke kulawa da kamfanonin inshora ta duniya Swiss Re ya bayyana cewa hasarar da aka fara cin karo da ita an same ta ne tun a murabba'in farko na shekarar 2024. Hukumar ta ƙasar Zurich ta tabbatar da tuni aka yi inshorar hasarar dala biliyan 80 da aka fara cin karo da ita a wannan shekarar domin rage raɗaɗinta. Sannan ta ci gaba da cewa batun gobarar Los Angeles da ta afku a watan Janairu da aka yi wa inshora shine ya laƙume kuɗaɗen da ba a taɓa amfani da su wajen biyan inshora ba, wadda adadin su ya kai dala biliyan 40, amma dai duk da haka kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Hukumar ta Swiss Re ta ƙara da cewa girgizar ƙasar da aka fuskanta ma a Myanmar na ɗaya daga cikin manyan iftila'o'in da suka rugurguza tattalin arzikin ƙasashe a watanni shidan farko na shekarar, tare da motsin ƙasa da ta mamaye ƙasashen da ke makwabtaka da ita, wato Thailand da India da kuma China. Hakanan ta ci gaba da cewa a iya ƙasar Thailand kaɗai hasarar da aka fuskanta ta kai ta dala biliyan 1 da miliyan 500. Don haka yin inshorar wata dama ce ta samar da sassaucin raɗaɗin da iftila'o'in ke haddasawa a ɓangarorin tattalin arzikin duniya.
Fadar shugaban Rasha ta Kremlin ta bayyana ganawar da aka yi tsakanin shugaba Vladimir Putin da na wakilin Amurka na musamman Steve Witkoff a matsayin mai mahimmanci, kwana 2 gabanin cikar wa'adi da Amurka ta baiwa Rasha na amincewa da shirin tsagaita wuta tsakaninta da Ukraine ko ta fuskanci wasu sabbin takunkumi. Kamis Sali na ɗauke da ci gaban labarin.
A yau ne dai aka gudanar da wannan ganawa ta tsawon sa'o'i 3 tsakanin Putin da kuma Witkoff, wacce mai taimakawa Putin ɓangaren manufofin ƙasashen waje Yuri Ushakov ya ce an tattauna muhimman abubuwa, ciki har da rikicin Rasha da Ukraine da kuma alakar su da Amurka. Sau uku dai ana gudanar da ganawa a birnin Istanbul na ƙasar Turkiyya kan warware rikicin na Ukraine, amma sai dai haƙa bata cimma ruwa ba saboda rashin cimma buƙatun ɓangarorin biyu. A 'yan kwanakin nan dai, Trump ya ɗauki matakan kawo ƙarshen rikicin ta hanyar yi wa Rasha barazana muddin ta ƙi amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta nan da ranar Juma'a mai zuwa. Gabanin wannan ganawa ta yau, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya buƙaci Washington ta ƙara matsawa Moscow lamba.
Don amincewa da yarjejeniyar ta tsagaita wuta.
Taken labarin wasanni kenan, ga kuma babban kaftin ɗinmu kenan, Nura Ado Suleiman ya shigo.
To, masu ruwa da tsaki kan ƙwallon ƙafa da suka hada da ƙungiyar 'yan wasan Italiya da kuma hukumar da ke kula da gasar Serie A sun cimma matsayar cewa daga yanzu duk wata ƙungiya da ta faɗa gasar Serie B, hakan na nufin za a zabtare albashin 'yan wasan ita wannan ƙungiyar da gwargwadon kashi 25 cikin 100 har sai sun samu nasarar komawa ita wannan babbar gasa ta Serie A. To, ɓangarorin biyu da suka bayyana matakin da suka ɗauka a jiya Talata sun ce wannan doka ko kuma yarjejeniya za ta shafe tsawon shekaru 5 tana aiki. To, wani ɓangare na yarjejeniyar kuma ya fayyace adadin albashin da kowane ɗan wasa ya cancanci a riƙa a ci gaba da biyansa daidai da shekarunsa, wanda ko da sun koma ajin 'yan dagajin na gasar Serie B, ba za a rage albashin nasu ya wuce wannan wato mataki ba. To, a Italiyan dangantaka ta yi tsami tsakanin fitaccen ɗan wasan Najeriya Ademola Lookman da ƙungiyarsa ta Atalanta. Bayan da shi ɗan wasan ya zarge ta da hana shi sauya sheƙa zuwa wata ƙungiyar ta daban a sabuwar kakar wasan da ake shirin farawa ba tare da wata hujja ba. To, bayanai na cewa Lukman, wanda ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan Afirka a bara bayan da ya taimaka wa Atalanta wajen lashe gasar Europar shekarar baran, a yanzu ya ƙaurace wa yin atisaye tare da ƙungiyarsa, kuma har ma ya tarkata nasa ya nasa daga cikin ɗakin ajiye kayayyakin 'yan wasa ya yi gaba da su.
Lallai abin
To, takaddama dai ta kaure tsakanin Ademola Lookman da Atalanta saboda yadda shi ɗan wasan yake so ya sauya sheƙa zuwa ƙungiyar Inter Milan kenan. Wadda ita kuma Inter Milan ɗin karo na biyu kenan tana miƙa buƙatar ganin ta kulle yarjejeniya da shi, amma Atalanta tana yin fatali da
To, ya haƙura mana kawai ya zaman sa Atalanta.
To, irin haka dai ta taɓa faruwa tsakanin Osimhen, Victor Osimhen kenan, da ƙungiyarsa ta Napoli, wanda har ta kai ga an miƙa shi aro ga Galatasaray da ke Turkiya, daga bisani kuma yanzu Galatasaray ta kulle yarjejeniya ta dindindin da shi ɗan wasa na gaba ɗan asalin Najeriya. To, ana ci gaba da gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka ta 'yan wasan cikin gida, wanda a jiya Najeriya ta gaza farawa da sa'a sakamakon shan kayi da ƙwallo ɗaya mai ban haushi da ta yi a karawar da ta yi da Senegal. To, a yau a rukunin ba, Burkina Faso ta samu nasara kan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kwallaye 3-1. A haka na bar wasan lokacin da na shigo kenan, a yayin da kuma an jima kaɗan da misalin ƙarfe 6 agogon Najeriya za a kara tsakanin Murtaniya da Tanzania.
To, muna godiya, Nura Ado Suleiman.
To, barka da ƙoƙari.
To, yanzu kuma lokaci ne na sharhin jaridu, ga Kamis Sale ya shigo.
To, barka da ƙoƙari, Hauwa. Bari mu faro sharhin jaridun da leƙawa ƙasar Ghana, inda jaridun ƙasar irin su Daily Graphic da Daily Guidance Network suka yi sharhi game da hatsarin jirgin saman da ya faru a ƙasar, wanda ya sanadiyar mutuwar ministocin ƙasar a wannan rana. Jirgin dai mai saukar ungulu ya faɗi ne a yankin Adansi Sikaman, kuma a cewar shaidun gani da ido faɗuwarsa ke da wuya wuta ta tashi, inda jirgin ya kama da wuta kenan. To, tuni dai gwamnatin ƙasar Ghana ta sanar a hukumance da wannan faruwar lamari, wanda ya ritsa da manyan jami'anta da dama.
Gaskiya ne.
To, daga ƙasar Ghana bari mu leƙo tarayyar Najeriya, inda jaridar Daily Trust da ake wallafawa a ƙasar ita kuma ta wallafa labarin cewa an yi wato ta yi sharhi ne kan cewa a cikin kwanaki 4 da suka gabata 'yan bindiga sun yi sace mutane guda 150 a jihar Zamfara. To, kin san ita dai jihar Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalar tsaro, musamman a yankin arewa maso yammacin Najeriya, wanda hakan yake tada hankalin al'umma.